So ne.
Ai ba zai yi. Ai. Ni sai ki ai. Ya wuce. Thank you.
Ka sani ma wallahi wani jin kunya kai.
Ni kike jin kunya? Ah, ba na.
Na zo ne in shaida miki cewa ki fita daga sabgar Imran domin nawa ne, kuma ba zan taɓa bar miki shi ba.
Ke malama, ki riƙe wannan rashin kunya take da abin da yake takama da shi. Idan kin je gidanku sai ki.
Amma ba ke ce aka ce uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da Imran ba?
Ko ma me za a ce? A ce ban damu ba, kuma za ki gani.
Na yi miki alƙawari, ko me zai faru, ko a wani irin yanayi, ba zan taɓa rabuwa da ke.
Na rasa abin da yake min daɗi. Masifa ta yau daban ta gobe daban tsakani da Allah.
Tahir dai na ga ba yaro ba ne. Tahir tuntuna a ce bai miki kishiya ba, sai yanzu da girma ya kama ku.
Iskanci irin na ɗa namiji mana.
Yanzu wannan tsinannin mazan fa iskancin da suka tsara kenan. Haka wallahi mijina in gaya miki ya tataro aure kiki kiki in gaya miki. Muna zaune in gaya miki da shi na runtumo shi daga kan bene. Allah baki labari Allah.
Wace ta wuce?
Wannan waye ka gani? Ka ga? Awo, oh, ɗauko min ɗakin za ta yi gaba ɗaya.
Gidan za ta ɗauko ma ba.
Sorry, wannan.
Na dai kula da ke. So kike kawai ki cusa mun wata cutar a cikin zuciya wadda za ta kai ni ma mutu in ya so kin ga kin huta.
Za ka mutu in huta. In samu in yi kuka na na rana ɗaya tak in goge hawaye na in ci gaba da harkokina wallahi. Da ka ɗauko min wannan annobar a matsayin kishiya.
Wallahi Hairana, idan har baki fita daga sabgar Imran ba, sai na saka ki cikin masifa da bala'i na rayuwa. In har ban saka ki cikin masifa da bala'i na rayuwa ba, ni ban haihu.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji kan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka, duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka, kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar ulcer, kuma ba mu bar ku a baya ba.
Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ƙwalsa. Ƙwalsa ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maradi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.